A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shiri na Gidan Zahra salamullahi alaiha, wanda shiri ne da yake tunawa da kuma yin juyayi bisa abin da ya faru ga Sayyida Fatima salamullahi alaiha bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar kullum, yau ma muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Akramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanku da wannan lokaci.
To barka ka dai, Malam Muhammad.
To madalla. To masu kallon mu masu daraja, idan ba ku manta ba kuma kuna bibiye da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, kusan wannan shine zama na tara a cikin jerin wa'innan zaman maki, wanda kuma shine zama kusa da na ƙarshe wanda zai kasance a cikin wannan shiri namu mai albarka. Insha Allahu ta'ala za mu shiga cikin shirin mu gadan-gadan bi iznillahi ta'ala. Akramakallahu, mun sake waiwayowa zuwa gare ku, malam.
To Malam Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa azama Allahu ujurakum wa taqabbal a'malakum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam Muhammad, kamar yadda kuka faɗa, muna ƙoƙarin naɗe tabarmanmu akan wannan shiri ɗin da muke na Gidan Zahra salamullahi alaiha, wanda na faɗa a cewa bahasi ba fa shine kawai tunawa da waɗannan abubuwan ba da faɗa su ba. La, wani abu ne da yana da alaƙa da addininmu da kuma aƙidunmu, kuma har da masu rigima kar a yi kar a faɗa, su ma sun san yana da alaƙa da addini da abin nan. Illa kawai me yasa su suke ta rigima? Su ba sa so a yi tambaya, ba sa so a bincika.
Kuma malam, kaco kam yana da alaƙa da lahiranmu.
Lahiran mu mana. Mu kuma me yasa muke faɗa? Saboda muna so mutane su je su bincika, amma su zama irin mu kalla. Duk aƙidar da su je su bincika, duk natijar da suka kai ya zuwa gare ta, su yi imani da ita. Ta yi daidai da tamu, ta saba ma tamu, mu muhim. Mu muna da nauyi ne da Allah ya ɗora muna mu isar.
Mu sauke shi. Na'am.
Saboda haka muna sauke takalifi.
Kaga mutum in ya bincika, malam, kamar yadda kuka faɗa, ya ga dama misali ya yi daidai da ra'ayinsa, to dama alhamdulillah shikenan.
Nurun ala nur. La nurun ala nur.
Amma almuhim dai ya bincika, ya san cewa abin da yake akan yaƙini yake yi ko kuma yaya abin yake yi.
Bai bincika ba, almuhimmu ya san cewa yana da buƙatar ya yi bincike. Yau akan yaƙini yake.
Na'am.
Kaga in ya zama ba akan yaƙini yake ba, to in yayi wasa zai kai gurin da babu hanyar dawowa.
Na'am.
Ya ce ma Allah a mai da ni in yi bincike, Allah zai ce ai lokaci ya wuce.
Na'am.
Sannan ina faɗa mirarin wata kirarin, musamman mu a Afirka da guraren da muke magana da yaren Hausa, dan Allah dan Annabi, a duniyan nan mi muka ji daɗi ne?
Na'am.
Muna da wani abu da ya rage muna lahira?
Ta fuskacin jin daɗin duniya haka.
Jin daɗin rayuwa.
Gaskiya ne, malam.
Duk yanda ka ga mutum a gurinmu yana jin daɗi, da ba a nan gurin yake rayuwa ba, jin daɗinsa sai ya wuce wannan.
Allah.
Me muka samu ne? Muna da wani abu da ya rage muna? Ba mu da in ba addinin mu ba.
Wato shi ne kawai ya rage
Shi kaɗai abin da ya rage muna, addinin nan da ya rage muna. Fatan mu shine mu je lahira mu tarar da ni'ima, ba shine kuma nan mu sha wahala ba. Wasu sun dankare mu, sun hana mu mu yaro haƙƙi, ɗan ƙaramin haƙƙi da ba wata ƙasa mai karɓa sunan ƙasa wanda ba ta kiyaye shi, mun kasa samu. Kuma mu je lahira Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna a tattara mu mu tafi zuwa wuta.
Wal iyazu billah.
Wannan me muka zo, me fa'idar zuwa mu duniyan nan ne? Yaushe za mu iya samun garanti lahira za mu tarar da ita mai kyau? Shine mu san abin da muke yi, mu tabbata daidai ne, wa illa in ba haka ba mi muka yi?
Mu samu garantin shi a nan.
Caca. Wallahi duk wanda ya bar duniya bai tabbatar ba, bai bincika ba, ya tafi lahira, ya yi caca.
Yaƙinin ka a nan shi zai baka Amma nan kayi molanka ko kuma ka kakkare, kayi kaffu, kayi waye.
Shi zai baka yaƙini a lahira. Wallahi kayi mola nan, kayi kaffu, kayi waye, wala Allah ba ruwan shi da kaffunka.
To a can A can kaffu ba za ta yiwu ba.
Wallahi. Ba ruwan Allah da kaffunka. Kawai kayi daidai ya ba saka ma. Amma a kaddara a nan kayi binciken ka, abin da natijar da ka kai a gurin Allah ba haka ba ne, kana da uzuri, saboda za ka ce Allah ka sani.
Na'am.
Duk abin da na mallaka da iya abin da zan yi, Allah na yi.
Na iya bakin ƙoƙarina. Na'am.
So iya abin da na yi kuma kafi ni sani Allah abin da na yi. Kuma ko a duniya ka yi haka, ba na tsammanin mutumin da zai yi ma hukunci ya ce ka yi abin da za ka yi a haka tafi zuwa wuta.
Allah ga ƙwarai.
Ko mutum zai yi hukunci, balantana Allah subhanahu wa ta'ala yana son ka, shi yasa ya halicce ka.
Ballantana kuma ballantana mahalicci. Na'am. Gafurur rahim latifun bi ibadihi.
Da bai son ka, kana saba mishi, rana ɗaya zai ce ka bar duniyan nan.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda wani malami ne a Kirista yake cewa ni ban san me yasa za a zo ana rigima ba, sai ka zama irina sai na zama irin ka ba.
Na'am, akramakallah.
Ya ce da mu da ku al'umman musulmi duk mun yarda Allah ya halicce mu, kuma mun yi imani da Allah ɗin nan. Allah ɗin nan kuma yana son mu.
Na'am.
Allah in ya ga dama muna yi mishi ba daidai ba, zai yi daidai ne, zai kashe mu.
Ƙwarai. Nan take
Me yasa ya ƙyale mu? Me yasa Allah zai bani yanci yana son mu?
alamu ne na cewa yana son mu malam.
Kuma dole dai ƙarshe mu da ku kowa mun san wasu abin da suke ai ba shi Allah yake so ba. Me yasa Allah bai kashe su ba? To kai na kawa mahalicin su ma ya bar su su numfasa tare da zai iya kama su ya ƙyale su.
Na'am.
Ya kai na kawa kace dole sai an zama irin ka. Wannan nukta din shi, insafi istidlalin shi abin dubawa ne.
Na'am.
Allah da ya halicce mu ya bar al'umma su numfasa, hadda waɗanda suka ƙi bin shi sun ƙi su bi shi ya sani, kuma suna faɗa ba za mu bi ka ba, sun kashe mishi annabawa, amma gaggawa yi gurin kama su.
Kalla. Wasu ma su ce Allahn ba ɗaya ba ne ba.
Lallaba sun ce akwai ma wanda ya ce ma ba ɗaya ba ne, a yadda akwai shi laƙalla.
Kaza ne. Na'am.
Akwai wanda ya ce kullum babu shi. Wasu me yasa suke bauta ma shaiɗan? Sun yadda akwai shaiɗan ne, sun ce kawai saboda yawa Allah karen tsaye shi yasa suke son shaiɗan. Allah ya ce ba zai yi ba, amma suna nan suna numfasawa.
Na'am.
To amma balantana mu al'umman musulmi, duk rigimar mu da muke da duk ƙungiyoyin nan, kowa ya yarda da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Bar mu girmama juna, ba a ce kar a yi bahasi ba, amma kufuru, shirku, kashewa, ɗauki mataki wawa ila akirul qa'ima ba sa warware matsala.
Ƙwarai kuwa.
Ya kamata ku yi hisabin wata rana in kai kana da ƙarfi na a kashe, ƙarfin nan fa ba zai dawwama ba fa.
Ƙwarai kuwa.
Wannan da kake kashewa nan gaba zai koma shi ne mai ƙarfi fa.
Ƙwarai kuwa.
Ya kake so yayi da kai? A nan lokacin sai ka ce ai haƙuri a zauna lafiya. In kana ganin kana da iko ne, madafan mulki hannunka suke, ba wanda ya gaya ma za ka dawwama a kansu. Waɗannan da kake gani ba kowa ba, nan gaba za su iya koma hannunsu. Ka yi ma wannan hisabi?
Ƙwarai da gaske. Da wa tilkal ayyamu ne.
Ai kafin ai ba zai iya koma hannunsu ba. Allah ne ya gaya ma ba zai iya koma hannunsu ba.
Wa tilkal ayyamu ne malam, nudawiluha bainan nas. Ka gani yau kai ne, gobe ba kai ba ne ba.
Ko da ko addini kake yi na gaske, kai ko kai da kai manzon Allah ne, wata rana sai an wayi gari ba ka nan.
Na'am.
Albaqa'u lillah.
Lillah.
Amma me kai? Amma lokacin da yanzu ka zo da baka da kana ganin kai kake da cikakken ƙarfi, ka ba al'umma suka numfasa.
Na'am.
Abinda za ba daidai ba, ka nuna ma al'umma cewa wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Abinda kila ya saba ma doka, aka dawo aka bi doka, wannan tsare-tsare ne. Amma ba haka kawai ba mujarradin an saba ma aƙidarka da ra'ayinka ba, kufuru, shirka, kashewa, wawa ila akirul qa'ima. Zuwa yaushe zaka wanzu kai wannan aikin?
Na'am.
Duk cikar shekarunka a duniya, ƙarshe ka daɗe ka shekara 100.
Ƙwarai kuwa.
Shekara nawa za ka yi kana cewa a kashe, a kashe, a kashe ka, tarihi ba wa ila akirul. Shekara nawa kake da shi ne duniyan nan? Ka san shekara nawa za ta yanzu? Allah ne ya gaya ma daga gare ka duniya ta tashi.
Na'am.
So malam, wannan mu muna faɗa hadafin mu shine al'umma su bincika. Me yasa kuke so su bincika?
Na'am, akramakallah.
Saboda su yi addini na daidai. Addinin nan da za su kai natija sun yarda da abin da muka kai da daidai da bincike. Lala, kai ban mu ba wakilan Allah ba ne. Mu namu bincike ga inda ya kai mu, yana ka duk gurin da ya kai kala mushkila.
Na'am. Shikenan. Na'am.
Muna girmama binciken ka, muna girmama kai ma ka girmama namu. Ba mu ce ka karɓe namu ba, mu ma ba mu hana ka kai naka ba. Amma bayan da za a yi ka ce kai dole sai ka baka ma bincika ba, ka ce dole sai mun aje binciken da muka yi mun bi naka, kuma in ba mu yi haka ba kufuru, shirka, kisa ila akiral qa'ima, wannan ba zai yi ba.
Ƙwarai. Ko kuma ma ya san kisa, ko kuma ma ya san cewa misali abin da yake yi ɗin ba shi ne daidai ba. Kai tsaye ma ya riga ya sani.
Kuma yana da yaƙini daidai ne da yaƙinin shi, shi kan shi ya shafa, ya shafe mu.
Na'am. Kalla.
Ya shafe mu. Malam, muna magana akan Fadak, malaman nan suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba na Fatima Fadak.
Sallallahu alaihi wasallam. Salamullahi alaiha.
Saboda haka matsalar Fadak ba fa matsalar gado ba ce, matsala ce Fadak tana hannunta, aka karɓa Aka ce ba ta taɓa ce.
Na'am.
Wannan yasa malaman nan suka ce a maganar Fadak, wannan gangaren Umar Shabba yake cewa inna Ababakar intaza'a min Fatima Fadak. Kaga cewa Fadak tana hannun Fatima, Khalifa Abubakar ya karɓa.
Fatima
Fa'atathu Fatima faqalat lahu inna Rasulallah a'atani Fadak.
sallallahu alaihi wa sallam
Sai ta zo ta same shi cewa wannan Fadak ɗin da ka karɓa a hannuna, manzan Allah ya bani ita.
Na'am.
Faqala hal laki bayyana, kina da wani dalili mai nuna haka?
In ji Abubakar.
Fa shahida laha Aliyun wa Ummu Aiman. Imam Ali da Ummu Aiman suka ba da shaida cewa lalle manzan Allah ya ba da.
Na'am.
Faƙala laha fa bi rajulin wa imra'atin tastahiqiha, da shaidar mutum ɗaya, namiji da mace, zai tabbatar da cewa ta ce. Wannan kaga bahasin nan yana da alaƙa da gado?
Bai da alaƙa da gado.
Bahasi ne na cewa yanzu da Fadak tana hannun Fatima.
Wane yana da haƙƙi, an anshi haƙƙinsa.
Yana hannun na Fatima.
Na'am.
An karɓa, yanzu me za a yi? Ta kawo shaida.
Na'am.
Wannan kaga malaman nan ba su zo suka kawo bahasin cewa a
Ba su kawo hadisi ba a ƙarƙashin wannan, sun ce Na'am.
hadisi ba. Za a taimaka a ɗauke muna saboda mu haska ina muka ɗauko shi a gurguje. Wannan ina ya zo? As-sawa'iqul muhriqa ala ahli ar-rafd wa dalal wa sandaqa. Littafi ne wanda ya shi dan sunna ne, kuma ya yi shi ne saboda ya babbake yan Shi'a.
Na'am.
Amma a haka ya kawo wannan magana ɗin. Marubucin littafin Ibn Hajar al-Haitami ne, bugun mu'assasar Risala, Beirut, bugu na farko shekara ta 1997, ta hakikin Abdurrahman. Littafi yana da juzu'i na farko, shafi na 157.
157. Na'am.
Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa Nana Fatima, wacce yake dukkan al'umman musulmi sun yarda da cewa ba za ta taɓa faɗin abin da ba daidai ba ne, ta zo ta ce wannan nata ne.
alaiha,
Khalifa Abubakar ya ce ta kawo shaida, ta kawo Imam Ali da Ummu Aiman. Wasu suka ce hadda Imam Hassan da Husaini dai yana cikin waɗanda ta kawo.
Na'am.
Amma a haka suka ce Khalifa Abubakar bai gamsu ba. Me yasa bai gamsu ba?
Me yasa bai gamsu ba?
Yawa, to a nan ne malaman suka tarar da kansu a tsaka mai wuya.
Na'am.
Me yasa bai gamsu ba? Ku haska muna wannan ibara din. Ya ce wa da'awaha.
Tunda dai ya ce a kawo shaida.
Yawa, ya ce Yawa.
an kawo shaida. Gashi an kawo shaidu, to saboda haka yanzu kuma ya rage nashi.
Me yasa bai gamsu ba? Sai ka ce to da'awarta na cewa manzon Allah ya bata Fadak, lan ta'ati alaiha bi bayyinatin, bata kawo bayyana ba.
Na'am.
Bayyana shine adili guda biyu. Illa bi Aliyin wa Ummu Aiman, ta kawo Ali da Ummu Aiman ne. Adadin da ake nema na adilai mazaje guda biyu bai kammala ba, saboda namiji ɗaya ta kawo da mace ɗaya.
Na'am.
Wannan malamin yake cewa sannan wani zai ce to ai da gaske ba a kawo ba, amma fa waɗannan da ta kawo mu ma ai mun san meye matsayinsu. Na farko na Fatima, na Aisha ta faɗa ba wani mutum a duniya da ya kai ta gaskiya wanda ya wuce babanta. Ita ta zo ta ce an bata. Wannan na farko.
Na'am.
Na biyu, da duk matsayoyinta da muka sani. Na biyu, Imam Ali alaihi salam, wani irin matsayi ne Allah subhanahu wa ta'ala bai bashi ba?
Ƙwarai.
Ummu Aiman, manzon Allah ya faɗa tana cikin aljanna. Me yasa waɗannan da duk waɗannan matsayoyin nasu su uku ba za a iya karɓar maganarsu ba? Malamin nan ya san cewa akwai matsala, sai ya ce ala anna fi qabuli shahadati zawji li zawjatihi khilafan bainal ulama. Ya ce kuma a ce Imam Ali ai mijinta ne, da ba mijinta ba ne yanzu in ya ba da shaida za a iya karɓa, amma malamai sun yi saɓanin miji in ya ba da shaida akan matar shi ba za a karɓa ba.
Na'am.
Wannan yana nuna shaidar Imam Ali an karɓa, la ba za a karɓa ba.
To malam ba amsa ba. Na'am. To malam, a wancan zamanin kenan wani malamin ne suke magana misali?
La ai iman la wallahi malaman su suka faɗa, ai shi ba Khalifa Abubakar ai ba shi ya kawo wannan dalilan da suke kawo ba, su suka kawo da kansu.
Ok, malaman dama su ne suke ta kiɗansu suke rawarsu nan.
To dama su suka kawo mana. Wa adami hukmihi bi shahidin wa yaminin.
Na'am.
Wani zai ce to ka'ida shine yanzu ai ya ce ta kawo bayyana, ta kawo bai karɓa ba, ya sa ta rantse mana.
Amma bai sa ta rantse ba. Ya ce wa imma la'allati kaunihi mimman la yarahu. Zai iya yiwa Khalifa Abubakar shi a iya abin da Allah ya sanar da shi bai ganin wannan hanya ce ta warwarewa a yi rantsuwa. Ka kathirina min ulama, ba shi kaɗai ba ne, akwai malaman da su ma ba su yadda da wannan. Aw annaha lan tatlub al-halfa ma'a man shahida laha, ko kuma na Fatima bata nemi ya rantse ba, tunda kaga ka'ida shine albayyina ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ko dai ita ta kawo dalili ko kuma shi bai ne ya rantse. To shi bai rantse ba, ita kuma ta kawo dalili kuma menene ba a karɓa ba. Ya ce zai iya yiwa shi baya ganin haka. Wannan malamin wani malami ne ya kawo mai dai shi a Sawa'iqul Muhriqa ne a juzi'i ta hakikin Abdurrahman Abdullah Turki ne, yana da juzi'i na farko shafi na 93.
Na'am.
Wasu malamai suka ce shi wannan abin da aka yi ba fa matsalar da zai warware ko kaya ɗaya, kawai matsala zai ƙara haifarwa. Suka ce me yasa? Saboda a nan kun ce mana bai karɓi shaidar na Fatima ba, bai karɓi shaidar Imam Ali ba, bai karɓi Umma Aiman ba, amma fa Bukhari da Muslim kuma sun ruwaito mana hadisin cewa menene Jabir ibn Abdullah shi kaɗai ya zo ya ce ma Khalifa Abubakar dukiya kaza da kaza manzan Allah ya ce zai bani, Khalifa Abubakar ya ɗauka ya bashi. Bai ce kawo shaida ba, ba fa dukiyar nan ba hannun shi take ba.
Bai ce kawo
Cewa aka ya ce manzan Allah ya yi mai alkawari, Khalifa Abubakar ya cika mishi. Jabir ya fi Nana Fatima ne? Jabir ya fi Imam Ali ne? Jabir ya fi Umma Aiman ne? Me yasa nan za ku zo ku ce mana ya karɓi shaidan mutum ɗaya a abin da ma baya hannun shi, amma ɗayar manzan Allah yana hannunta kuma ta kawo shaida kuma an ƙi karɓa? Suka ce kawai a nemo wani dalili, amma wannan dalilin ba matsalar da zai warware. Wannan ina ya zo? Wannan hadisi mai namba 2100 da abin nan. Suka ce an Jabir ibn Abdullah, a taimaka a hansu mana, qala annabi sallallahu alaihi wa sallam law qad jaa malul bahrain قد أعطيتك هكذا وهكذا وهكذا، فلم يجأ مال البحرين حتى قبض النبي صلى الله عليه وسلم، فلما جاء مال البحرين أمر أبو بكر فنادى من كان له عند النبي عدة أو دين فليأتنا، فأتيته فقلت إن النبي صلى الله عليه وسلم قال لي كذا وكذا، فحشى لي حشية فأعددتها فإذا هي 500 وقال خذ مثليها. Jabir yake cewa manzon Allah ya mishi alkawari zai bashi idan kuɗin Bahrain suka zo. Har Bahrain, kuɗin Bahrain ba su zo ba, Allah ya karɓi manzon Allah. Khalifa Abubakar ya zama khalifa. Yana zuwa kuɗin Bahrain ɗin nan, Jabir ya tarar da Khalifa Abubakar yasa aka yi sanarwa wanda yake da bashi ko wani abu a hannun manzon Allah ko alkawari ya zo. Jabir ya zo ya gaya mishi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi min alkawarin kaza da kaza. Khalifa Abubakar ya ɗauka ya bashi.
Salin alin.
A wani magana. Abinda masu tambaya suke cewa me yasa 'yar manzon Allah ba zai yi mata haka ba? Wannan yasa wasu malaman suka ce wallahi wane dalili ya bayar mu fa ba mu sani ba, amma duk wannan kame-kamen da ake yi fa ƙara ma matsala matsala yake yi fa. Saboda yanzu mutane za su ce to me yasa zai karɓi magana Jabir yake karɓa ta 'yar manzon Allah, alhali wannan kuɗin ba hannun Jabir suke ba fa, hannun Khalifa Abubakar suke, ya ɗauka ya bashi. Amma wannan yana hannunta kuma aka karɓa. Wannan kaga akwai matsala da zai warware, ba wata matsalar da zai warware. Wannan a ina ya zo? Sahihul Bukhari ne, Aljami'u Sahih al-Mukhtasar, marubucin littafin Imam al-Bukhari ne, bugun Dara Ibn Kasir Yamama ne, a shekarar da aka buga shi gashi nan, ta hakikin Dr. Mustapha ne, juz'i na 2 shafi na
803. To akramakallahu, za ku ba mu dama mu
La mushkila malam, na so mu yi sauri mu fita maudu'in insha Allah.
Na'am, to akramakallah. To masu kallon mu masu daraja, za mu je hutun kankanin lokaci kafin mu dawo shirinmu ya dora inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutun kankanin lokaci a cikin wannan shiri na gidan Fatima Zahra salamullahi alaiha, wanda shiri ne wanda muke yin shi domin juyayi da kuma tunawa da abubuwan da suka faru ga Sayyida Fatima salamullahi alaiha kafin wafatin mahaifinta, bayan wafatin mahaifinta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akarmakallah, Mun sake dawowa.
To a dunkule a nan malamai suka kai cewa wannan hadisin da Muslimu da Bukhari duka sun ruwaita da shaidar Jabir, Khalifa Abubakar ya bashi, daga nan suka fitar da ka'ida cewa duk wani sahabi adili in ya ba da labari, ko da labarin da ya bayar amfanin shi zai koma zuwa ga kanshi, to ana karɓa.
Na'am. Na'am malam. Na'am.
To su malaman da suke cewa da Jabir, malaman da suke cewa amsar da muke bayarwa kan Sayyida Zahara ba daidai ba ce, cewa suke ku haɗa waɗannan hadisan guri biyu.
Da wannan hadisin na Jabir kenan.
Can ta zo ta faɗa an ba ta faɗa, an ce ta kawo dalili, ta kawo Imam Ali da Ummu Aiman, ba a karɓa ba. Me yasa shi Jabir zai zo ya ce an yi mai alkawari kuma a cika mishi? Wanda ya yi wannan shi kuke nufin ya yi wancan? Wannan tambaya ce kuma Wasu malaman sunna ne, wasu mana.
Tambaya ce.
Allahumma illa sai in za ku zo ku ƙaryata ɗaya ku karɓi ɗaya, ko dai ku ce wancan ba gaskiya ba ne bai auku ba, ko kuma ku zo ku ce wannan wallahi shi ma ko da Bukhari da Muslimin sun ruwaice su bai auku ba. Amma mutumin da ya yi wannan ba yanda za a yi kuma ku gamsar da mu ya yi wancan. Allahumma illa sai in za ku ce mana nan ya yi daidai, can ya yi son rai, ko kuma can ya yi daidai, nan ya yi son rai.
Ƙwarai. Ƙwarai. Amma ba yadda za a yi misali wanda ya yi wancan shine ya yi wannan, sannan kuma a ce shine mai adalci duka baki ɗaya.
Amma ba zai taɓa yiwa su haɗu ba. Kuma shi ne wai kuma duk abin da ya sunan shi daidai.
Ba zai yiwu ba.
Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba.
La, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
So wannan yasa suka ce ya ba da amsa, wallahi ko ya bayar mu ba mu san me ya bayar ba.
Ƙwarai kuwa. Ana buƙatar amsar da za a gamsu da ita.
Da aka gamsu da ita, amma da wannan amsar ta ku wai bayyana ba ta cika ba, ba abin da za ku warware, saboda ai akwai gurin da mutum ɗaya ne ya zo ya faɗa ya karɓa.
Sosai.
Me yasa bai karɓi na Fatima ba?
Ya zama dalili, ya zama hujja.
Jabir ya fi na Fatima ne?
Na'am.
Jabir ya fi Imam Ali ne? Jabir wancan mutum nawa suka faɗa?
Kuma ba a ce mai ba a ce mai kawo shaida ba.
La, ba a sasan ba a neme shi kawo shaida ba, kuma abin ba a hannun shi yake ba fa, hannun Khalifa Abubakar yake, amma ya bashi.
Na'am. Na'am.
Wanda ya haka bai ɗariƙin aula me ya kamata yi?
Ƙwarai.
Ya bar mana na Fatima
Salamullahi alaiha.
yanda Jabir ba zai bari ma ku ga ibararsu suka ce ya sani.
Kuma tare da cewa malam ya san matsayinta, ya san wace ce ita.
Ku kalla, ku kalli ibarar malaman me suke cewa: wa fihi qabulu khabaril wahid al adal min as-sahaba walau jarra dhalika naf'an li nafsihi.
Na'am.
Wannan yana nuna duk wani adili sahabi in ya ba da shaida, ko da ko shaidar da ya bayar amfanin akan shi, ya ba da labari, ko da amfanin zai dawo akan shi, a karɓa.
Na'am. Na'am.
Me yasa? La'anna Aba Bakr lam yaltamis min Jabir shahidan ala sihhati da'awahu. Bai ce kawo shaida ba, amma ana na Fatima suka ce ya ce ta kawo shaida. Me yasa?
Ajib. Wato malam wannan duk ma wai in an tsallake ne ma akan cewa ma misali ma an babbatin cewa ba mulkin ta ba ne ba ma kenan misali.
La, ai shi kaga ai yanzu ai yana hannunta kuma aka amsa, amma shi wannan bai hannun shi kuma ya faɗa aka bashi.
Shi kaga ma wannan mulkin ta ne ma fa kuma aka ansa. Sannan kuma ta zo ta ce a bata abinta, don me za a ƙwace, kuma ana buƙatar cewa a kawo shaida. Wannan wani irin zalunci ne.
Wannan malaman nan suka ce ba zai yi ba, ko dai mu ce waccan kissa ɗin ta nema da sauransu babu ta, mu hutar da rayuwar mu iya wannan muka sani, saboda wanda ya wannan aikin ba wani dalilin da za a ce shi ya wancan aikin.
Ƙwarai. Babu.
Allahumma illa sai in za mu zo mu ce ya zalunce yar manzan Allah, wannan kaga kuma shine abin da muke ƙoƙari mu kore, ya zalunce ta.
Ƙwarai ƙwarai.
To kuma mu zo mu ce yayi haka kuma a nan yayi, me yasa zai wannan ayyukan guda biyu?
Ƙwarai.
Me ya rage mana? Kawai mu ce wallahi ba mu san me ya auku ba. Malaman nan kuma ba mu san me ya auku ba, an warware matsala.
Na'am.
Suka ce la wallahi wannan ba ku san me ya auku ba, kuma ku zo ku ce an bata ta nema, amma ba ku san amsar da aka bata ba, kuma ba a bata ba.
Kalla. Matsala ba ta warware ba.
To me kuka warware ne?
Na'am.
Wa ya faɗi wannan? Fathul Bari ne, Ibn Hajar al-Asqalani ne, Ash-Shafi'i ne, bugun Darul Ma'arifa Beirut shekara ta 1376, ta hakikin Ahmad, a taƙiƙin shi Ibn Hajar ɗin ne da kanshi inda suka rubuta, juz'i na 4 shafi na 475.
Na'am malam.
Wannan kaga madamar aka zo aka haɗa abubuwan nan guri biyu, za ka ga cewa an san malaman nan insafi ba ta warwarewa. Kuma yan uwa masu kallo, insafi ni ba ina cewa wai masu cewa wasu abubuwan nan wallahi da suke faɗa malaman nan, wallahi su fa na farko ba fa su suka kawo su ba fa,
Gaskiya ne. Na'am.
wala ba su suka kawo su ba. Malaman ne suke zuwa su sama mana baya uzuri, amma na farkon su da suka yi aikin, amsar da suke bayarwa ba fa ita ce wacce malaman nan suke bayarwa ba.
Na'am. Ma'ana su can na farkon misali tabakar farkon da ta yi aikin. Allahu akbar.
Wannan malaman su ne la kawai ai su malaman shi yasa na faɗa malaman me yasa suke yaƙi.
Wato su kawai ana musu yaƙi ne malam.
Saboda aƙidar da suka ɗaura mutane, ma damar ba su ba da wannan ansa ba, akwai buƙatar mutane su tashi, su kuma ba sa so su tashi. Ko da ko malamin ko mai zaman shi bawan Allah ko mutane tashi za yi mana.
Ma damar ba su ma damar ba su yi wannan aikin ba malam, sun tashi sun yi aiki.
Saboda haka dole ya samu mafita mana. Saboda haka na farkon su suka ba da amsar, la nemo musu aka yi mana, nemo musu aka yi.
Mm. Mm.
Kuma da aka nemo musu, duk ran da ka zo ka ce nemo musu aka yi irin wannan da na faɗa, to ka shiga uku.
Mm. Wai.
Saboda ai wasu sun faɗa, aka fitar da su addinin musulunci, aka ce 'yan shi'a ne, ilimin su ya tafi a banza.
Mm.
Kuma 'yan shi'a ne, ba wai kawai 'yan shi'a ba ne, gaba da ƙiyayya suke da 'yan shi'a waɗanda suka faɗa, gaba da ƙiyayya da 'yan shi'a suke.
Wasu ma aka kashe su.
Amma menene? Allah aka fitar da su. So wannan wani bahasi ne da insafi. Wannan hadisi din malamai a bincika sun yi ta'alikoki masu yawa akan shi. La kawai ta'alikoki ne da su malaman nan su suka yi kayan su, alhaq wal insafu, ba wata matsalar da yake warwarewa.
Na'am. Mm. Na'am akram.
Amma mahanga ta uku, masu cewa lallai Khalifa Abubakar fa bai ba da amsa ba, wannan hadisin ma da ake kafa hujja da shi fa kirkira shi akai.
Mm. Na'am.
Shine abin da Ibn Khirash ya faɗa.
Na batun cewa ya ce a kawo shaida da sauransu.
La, na cewa gado, cewa gado ne.
Na cewa gado ne. Na'am.
Wannan rawi ɗin wanda ya ruwaici hadisin shi ya ƙirƙiri hadisin, amma wannan hadisin wai Khalifa Abubakar ya ce wai manzan Allah ya ce ba a gadon ma abin da muka bari sadaka ne, ƙarya ne, ba gurin da Khalifa Abubakar ya faɗa ba.
Allah. Mm. Na'am. Na'am. Hadisin da muka karanta kusan zama biyu da ya wuce ko zama ɗaya.
Yawwa, ba gurin da ya faɗa.
Na'am.
In ya zama a can bai faɗa ba, a Fadak fa an karɓa hadisi a nan shi ma ba zai yi aiki ba.
Na'am.
Na khumusi dama ba wani dai a iya bincike na ba wani malamin da ya ko dalili ya samu mishi. Kawai yi malaman nan yi suka yi kamar babu wani abu sunan shi khumusi.
Allahu akbar.
Fadak ce wannan aka nemo, amma la ba wata ni ban ce babu ba, amma ni dai ban gan shi ba, ban ga wani guri da wani malami ya kawo magana akan shi ba.
Wato shi ba ma a yi muhawala ba kenan a ɗan kare ko wani. Allahu akbar.
Ibn Khirash ɗin nan wane ne? Suka ce Alhafizu Albari'u Annaqidu.
Mm.
Kaga Muhammad Abu Muhammad Abdurrahman ibn Yusuf ibn Sa'id ibn Khirash Almarwazi ne kuma Albagadadi ne. Wannan kaga wane ne? Gangaren ne a ilimin hadisi.
Na'am.
Bari'u ne, naqidu ne, ƙwararre ne, ya iya warware gyaran fuska da gano abin da ba daidai ba.
Bari'u ne. Naƙidu ne kuma. Mm.
Wannan yake cewa Abu Zur'a Muhammad ibn Yusuf ya ce kharaja Ibn Kharash mathalib shaykhaini.
Gangaren ne shi ma malam. Mm.
Ibn Khirash ya rubuta abubuwan da shi Abu Zur'a Muhammad ibn Yusuf ya ce aibobin Khalifa Abubakar da Umar ne ya rubuta.
Na'am.
Wa kana rafidiyan, suka ce wai shi Ibn Khirash ɗin nan wai ba rafidi ne, dan shi'a ne.
Mm.
Ibn Abdi yake cewa na ji Abdan yana cewa qultu ibn Khirash, na ce ma Ibn Khirash hadisu ma tarakna sadaqa. Qala ya ce batilun, hadisi ne da ba gaskiya ba ne, kirkira shi akai.
Na'am.
Attahimu Malik ibn Aus bil kadhibi, ya ce waye kirkiri wannan hadisin?
Mm.
Yace Malik ibn Aus ya kirkire shi, amma Khalifa Abubakar bai kawo wani hadisin wai abin da wai muka bari sadaka ba ne, saboda ya ci karo da ayoyin Alkur'ani mai girma.
Alƙur'ani mai girma ƙwarai.
Yanzu wa yake kawo wannan maganar? Zahabi. Qultu ya ce jahalatun rafida, jahilan yan shi'a, lam yadrul hadisa wala sira, ba su san hadisi ba, ba su san tarihi ba.
Mm.
In muka yi magana a ce tarihi muke, Zahabi ya ce la, ba su san hadisin ba, ba su san tarihi ba, wala kaifa, ba su ma san ya suke ba.
Mm-mm. San tarihi ba. Mm.
Summa amma anta, amma kai wanda na fassara shi da wane ne, na sifanta shi da wane ne, gangaran gwani ne, gwani ne a ilimin hadisi, bari'u ne, naqidu ne.
Wato wannan kamar an fusata shi ne malam wannan. Mm. Annaƙidi. Na'am. Na'am. Naƙidi ne.
Amma anta, amma kai ayyuhal hafizu, wanda kai na sani kai gangaren ne, gwani ne kai a ilimin hadisi, albari'u kuma ƙwararre, alladhi sharabta baulaka, wanda ka sha fitsarinka. Wannan kaga me yake zari? Zagin shi yake yi. Fa ba uzurka inda Allah ma khibratika bil umur, me uzurinka a gurin Allah tare da cewa kana da ƙwarewa, ka san al'amura.
Mm. Yana da sani.
Fa anta zindiqun, kai zindiki ne, mu'anidun lil haqqi, mai kiyayya da gaskiya. Fala radiyallahu anka, kada Allah ya gafarta ma.
Me laifin shi? Ya ce wancan hadisin wallahi ƙarya ne, Khalifa Abubakar bai ba da amsa a kai ba. Dan Allah dan Annabi, maganar shi ce tafi warware matsala, ko masu cewa ya ba da amsa manzon Allah ya gaya mai, amma masu gado bai gaya musu ba. Yanzu Ibn Khirash dan sunna dan Shi'a ne? Kalla, dan sunna ne. Amma Zahabi a nan yana ce ma mai karatu ka sani dan Shi'a ne. Yanzu ya za a ce a ai dan Shi'a ne, ai shi yasa ya rubuta, shi yasa ya faɗa. Kalla wallahi, Ibn Khirash nesa ko a kusa baya son 'yan Shi'a. Wannan Tazkiratul Huffaz la Shamsuddin Zahabi ne, gaskiya ya faɗa mana. Zahabi, bugun Darul Kutub al-Ilmiya, Beirut, Lubnan, bugu na farko shekara ta 1419 wanda dai 1998 miladiya. Littafi yana da jizi 4, jizi na biyu, shafi daga shafi na 185 zuwa shafi na 106. Wani zai ce ya zaka ce ba dan Shi'a bane? Ce la mushkila, zo ka tambayi malamin sunna. Wa yake cewa Ibn Khirash dan Shi'a ne? Ko haska mana. Yace wa qala Ibn Khirash kana thiqatan wa kana uthmaniyan yubghidu aliyan. قال ابن خراش كان ثقة وكان عثمانيا يبغض عليا. Ibn Khirash yazo yana magana akan wani yace thiqa ne kuma ba Usmani ne kuma bai san Ali ko kaɗan, amma a haka Ibn Khirash yace menene?
Dan Shi'a ne.
Mai hadisi yanzu dan Shi'a mai ƙiyayya da Ali, a gurin dan Shi'a mai hukuncin shi? Munafiki. Munafiki zai iya zama sika?
Kalla.
Ya aka yi mai ƙin Ali ya zama munafiki? Manzon Allah ya faɗa. Ba mai son Ali sai mumini, ba mai ƙin shi sai munafiki. Lokacin da mai ƙin Ali ya zo ya gaya ma hadisi sai ka karɓa? Kalla. Saboda wa yake baka labari? Munafiki. Ibn Khirash ya ce ga wani suka ne kuma baya son Ali, amma Ibn Khirash zai iya karɓar menene?
Hadisin.
Ya aka yi Ibn Khirash ya zama barafidi?
Kai.
Ya kai Ibn Khirash ya zama barafidi? Amma Zahabi yanzu yana so ta halin kokaka ya ce mai 'yan sunna wanda ya faɗi wannan magana ba ɗan sunna ba ne. Ibn Khirash ɗan sunna ne, kai da kanka ka faɗa hafizu ne, bari'un ne, naqidun ne, kuma malaman sunna suna kafa hujja da maganar shi. Kuma shi ba wani abu an ce ya rubuta aibobi, ya kamata a faɗi aibobin mi ya faɗa na Khalifa Abubakar, tunda wani lokaci
ai ba ya yabe shi kawai dan saboda wata mas'ala kuma yanzu zai sauke.
Yawa kaga cewa yanzu ya rubuta aibobi, aibobin nan me ya rubuta ne? Tunda wani lokaci masu ba da labarin kamar yadda ake mana ne a ce mun yi zagi, zagi muka yi.
Malam, kaga kamar yanzu wannan maganan da ake shine zagin la'alla.
To shi me ya faɗa ne? Ya kamata a faɗi me ya faɗa da za a ce aibobinsu ya faɗa. Tahdhib at-tahdhib, al-Imam al-Hafiz Shaykh al-Islam Ibn Hajar al-Asqalani ne ya kawo magana Ibn Khirash, bugu na shekara ta 1404 wanda ya daidai da 1984, Darul Fikr lit Taba'a wa Nashr ne, juz'i na 5, shafi na 224. Wannan mahanga ta uku shine mahangar su Ibn Khirash da suke cewa wannan hadisin da ake ta kafa hujja da shi duk aka tada magana, Khalifa Abubakar fa bai faɗe shi ba fa. Me ya faɗa wannan? Da sun kawo abubuwan da suka ce ya zagi Khalifa Abubakar da Umar da su, kaga wannan za mu iya gano cewa menene ya faɗa. Kawai sun ce yayi zagi, Zahabi ya hau kan shi ya mai da shi ɗan Shi'a, wanda menene kuma ba ɗan Shi'a ba ne. Wannan a dunkule abin da yake da alaƙa da wannan matsala ta farko. Matsala ta biyu shine maganar zuwa gidan Zahra salamullahi alaiha da maganar cewa za a ƙona gida din. Wannan kaga a bisa ɗabi'a abin da yake da alaƙa da ƙasa da dukiya, malaman nan suka kai ruwa rana. Kai ma ka san abin da yake da alaƙa da ƙona gidanta dole su kai ruwa rana, ba na wasa ba. Amma kuma tare da haka malaman nan suka rubuta, suka ce matsalo in ka tattara abin da suka rubuta za ka iya kaiwa ga abubuwa guda uku, abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na farko Suka ce an zo an yi mata tahdidi da tsoratar da ita da yi mata bisharar cewa lalle za a kona gida.
Na'am.
Wannan me ya auku ne, kamar yadda marubucin Al-Musannaf Ibn Abi Shaiba ya faɗa cewa lokacin da aka yi ma Khalifa Abubakar mubaya'a, Imam Ali da Zubair sun kasance ba su yi mubaya'a ba, kuma suna shiga gidan Nana Fatima suna yin shawara da ita, suna tattaunawa da ita.
Salamullahi alaiha. Na'am.
Labari ya samu khalifa na biyu. Khalifa na biyu ya fita ya je gidan Nana Fatima ya gaya mata cewa ba wani wanda muke so a duniya irin ki da babanki, ba wani wanda muke so irin babanki, sannan ba wani wanda muke so bayan babanki irin ki. So ya ce amma na rantse da Allah, in waɗannan mutanen ba su daina zuwa nan gidanki suna zauna ba, za a ƙone gida.
Na'am.
Wannan kaga malami na farko ya nuna cewa za a ƙone. Tabari ya ruwaci ruwaya mai kama da wannan wacce take nuna cewa an zo an yi tahdidi da ƙone gida ɗin.
Na'am.
Ruwaya ta biyu da malaman nan suka fitar shine cewa yanzu an zo da kayan da za a ƙone. Wannan Buladari a cikin Ansabul Ashraf ɗin shi ya fitar cewa lokacin da aka yi ma Khalifa Abubakar ya aika cewa Imam Ali ya zo ya yi mishi mubaya'a, saboda bai yi mubaya'a ba, kuma ya ƙi ya zo.
Na'am.
Lokacin Umar tare da ya zo da yula ta wuta, ita kuma Fatima tana bakin ƙofa, take ce mai yabna al-Khattab, ya kai dan Khattab, yanzu na ganka za ka ƙone gidana.
Na'am.
Yake cewa eh, na zan ƙona, saboda wannan shine abin da zai taimaka mu kare addinin mahaifinki. Dan ya zama Imam Ali bai yi mubaya'a ba, wannan yana nuna za a shugabancin da ake so akwai barazana a kai.
Suna nufin cewa akwai barazana a
So ko da wannan zai jayo, in kare addini zai jayo wannan, za mu iya ƙonewa. Wannan mai Aqdul Farid shi ma ya kawo abin da yake tabbatar da wannan. Wannan muna yi a gurguje ne a dunkule.
Na'am.
Abu na uku da mutum zai iya kaiwa ya zuwa gare shi shine an zo saboda mun faɗi na biyu ko muka ce na farko tahdidi, na biyu zuwa da shi wannan abin da wuta ɗin da a ƙone.
Na'am. Tahdidi zuwa da wuta za a ƙone gida. Na'am.
Abu na uku zuwa da hatab, itacen da za a yi kuna ɗin. Wannan wasu malamai ɗin kamar su tarihi ɗin Mas'udi sun fitar da cewa an zo da itacen da za a yi wannan kuna ɗin.
Na'am.
Abu na huɗu da mutum ya tattara ruwayoyin zai kai gare shi, an zo da nufin yin kuna ɗin. Wannan kuma wani abu ne da malamai suka fitar da shi. Akwai Raudatul Manazir a cikin fi akhbar al-awail wal awakhir ya fitar da abin da yake nuna zuwa ga wannan cewa an zo da wannan shakali ɗin.
Na'am.
Wannan su ne abubuwan da suke da alaka da wannan. Ruwayoyi na gaba suna nuna cewa lalle an ƙone, illa kawai malaman ba su fito ƙarara suka faɗa cewa ai an ƙone ba.
Na'am.
Sun faɗi wani abu da lazimin shi shine an aikata wannan aiki ɗin.
To, na'am. To akramakallah, kusan saura minti ɗaya ya rage mana.
Wannan ka tattara ƙadiyya ɗin shine abubuwan da za ka ce a wannan maudu'i ɗin sun faɗa.
Ban sani ba. Na'am.
So wanda yake da alaƙa da matsala ta biyu da yake da alaƙa da Nana Fatima da ta uku a nan.
Na'am. Salamullahi alaiha.
Matsala ta uku shine maganar da wasu malamai suke yi cewa tana da ɗa Muhsin da aka yi ɓarin shi. So wannan mun kawo kanun labarai ne wanda na faɗa mujaddadan shi, wannan ba bahasi ba ne kawai wai na tarihi ko ta da zaune tsaye ba, la.
Na'am. Na'am.
Hadafi shine al'umma su je su yi bincike.
Na'am.
Kuma ba yanda za a yi su gano addinin da suke daidai ne ko ba daidai ba ne ba ce sai sun yarda bayan manzan Allah sun bibiye tarihi.
Dole ta hanya.
Me yasa?
Ƙwarai.
Saboda bayan manzan Allah duk abin da aka rubuta muna aka rubuta muna shi da sunan addini.
Na'am.
Tafsirin Qur'ani yana komawa zuwa ga bayan tafiyar manzan Allah. Hadisi yana koma, duk wani abu da ka sani na addini yana komawa can.
Bayan tafiya. Na'am. Ƙwarai.
In ka ce ka rufe idanunka, wannan yana nuna abin da yake hannunka ka rufe ido akan ina ka samo shi. In ka ce abi sama sama mai daɗi a duba, wannan yana nuna ba so kake yi ka gano daidai kake yi ko ba daidai kake yi ba.
Ka gane gaskiya ba.
So wannan kawai shine hadafi na ɗan raha irin wannan bahasin, ƙari akan wannan
Gaskiya ne.
Bauta Allah da hanya wannan hanya din. Amma da manzon Allah ya yi kuka, kuka mai karɓa kuka, kuma tun al'amarin bai auku ba. So wannan a dunkule, ana da rai da lafiya zama mai zuwa, in kuma ba mu samu taufiƙin yin zaman ƙarshen ba, wannan zai zama na ƙarshe. Allah kawai mun faɗa, masu duk abin da na faɗa masu kallo su bincika su tabbatar, wanda ya tabbata su karɓa, wanda bai tabbata ba su yi wurgi da shi.
Na'am, to akramakallahu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya girmama lada a cikin wannan ta'aziyya. Masu kallon mu masu daraja, kusan lokaci ya yi mana halinsa, kuma mun zo ƙarshen wannan shiri namu wanda yake zama ne na tara a cikin jerin zamammaki na wannan shiri na gidan Fatima salamullahi alaiha. Kuma a nan ne muke sa ran za mu dasa aya. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Muhammad Dauda da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.